Billahi bismil alim wa minash shaitanir rajim wa bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa salatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina wa sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa ma'abota bin wannan channel, maza da mata. Muna ƙara yi wa kowa fatan alkhairi da kasancewar mu a wannan gida baki ɗaya. Kuma muna godiya sosai ga masu kiran mu domin neman godiya da yin godiya da fatan alkhairi insha Allah a gare mu na shirye-shirye da ake sawa da kuma wasu addu'o'i na musamman. Insha Allahu yau ma an zo da wani abu, wani sirri na musamman. Insha Allah wannan sirrin ya daɗe yana cikin zuciya na, an daɗe ana mini magana akan shi, kuma insha Allah sai yau ne Allah subhanahu wataala ya bani ikon kawo shi. To insha Allahu dai yau mata su ma sai su ce alhamdulillah. Saboda a wannan sirri na yin dariya kansa kafin na sa shi. Yawanci duk lokacin da aka kira ni ana buƙatar in sa wannan sirri, ina yin dariya ne matuƙa akan lamarin, saboda mata suna ƙorafin cewa na sa sirrai da yawa akan mallakar mace, mallakar mace, mallakar mace. To amma ban taɓa sa na mallakar namiji ba ko mallakar mai gida ba. To insha Allahu a mata, musamman matan aure, su ne suke kira na akan wannan lamari. To insha Allahu su kwantar da hankalinsu su ƙara cewa alhamdulillah. Yau insha Allahu ga na zo da sirri na musamman akan mallakar miji. Duk macen da take so ta mallake mijinta, to insha Allahu ta yi wannan sirri, amma su ji tsoron Allah. Kamar yadda in na kawo sirrika akan a mallakar mata, ina ƙoƙarin cewa a ji tsoron Allah subhanahu wataala domin a yi abin da ya kamata kuma a yi abin da zuciya ɗaya. To insha Allahu yau ma na zo da sirrin tabbat da mai ƙarfi insha Allahu akan mallakar miji. To insha Allahu abin da muke so a mata kuma sai ku yi farin ciki kuma ƙorafe-ƙorafe ya ragu, saboda yanayin kiraye-kirayen da nake karɓa ya sa cewa ya kamata na sa. Da dai na bari sai wani lokaci ne na sa sirrikan da yawa. To amma insha Allahu yanzu zan jiyo hankali na akan sa sirrikan mallakar maza. Insha Allahu na fara ne da matan aure. Wannan sirri na matan aure ne. Kowacce a in kin kasance kina da aure, to za ki iya mallakar mijinki idan ya kasance a yana yi miki wani abu wanda kamar na zalunci ne ko wani abu dai wanda bai kamata ba. Amma kada ki mai hakan ke ma domin zalunci. Za ki iya mai domin ƙarin samun zaman lafiyar ku, domin a kasancewar mu'amalar ku ta kasance ta ɗore kuma yadda ya kamata. Saboda a maza kada su ce na yabi mata, mata iyayenmu ne dai. To amma kasancewar mata gaskiya da wahala ga sun yi wani abu domin zalunci akan namiji. Yawanci maza sun fi yin wannan abu domin wani abu domin zalunci akan mata. Amma mace yawanci tana abu ne tsakaninta ga Allah subhanahu wataala. Ta san cewa za ta haɗu da Allah subhanahu wataala, to tana yin sirri ne domin samun zaman lafiyar su da miji, ba wai domin cutar da shi ko domin halakar da shi ba insha Allah. Wannan shine insha Allahu dai har kullum muna ƙara kira da a ji tsoron Allah subhanahu wataala wajen aikata wannan sirri. Wannan sirri na mallakar mai gida ne, ma'ana na miji ne, ma'ana matan aure. Ba mu kawo na mallakar samari ba insha Allahu, nan ba tare da yawa ba za mu kawo na mallakar samari da sauransu. Amma insha Allahu yanzu dai wannan karo mun kawo na mallakar a matan aure ne. Insha Allah wannan sirri dai na wata sura ce a cikin Alƙur'ani mai girma, ita ce tabbata da Abi Lahab wa tab ma aghna anhu maluhu ma kasab sayasla naran zata lahab wa mar'atuhu hammalatal hadabi fi jidiha hablum min Masad. Insha Allah wannan a sirri shine na wannan sura insha Allah. A wannan sura kamar yadda kowa ya sani sura ce a cikin Alƙur'ani mai girma, kuma ta sauka ne a garin Makka insha Allah. Insha Allah to sai a yi ƙoƙarin a kallon wannan sura kuma a yi amfani da ita akan abin da yake ya dace na neman sirri. To insha Allahu dai a ga sirrin nan kamar haka kamar yadda kuke gani, bari mu shiga bayaninsa. A sirrin tabbat yada sirri ne nan wanda yake ingantacce, akwai sirrika da suke sosai a cikin tabbat yada. To insha Allahu akwai sirrin mallakar miji. Abin da za a yi a nan shine insha Allahu a dukkan matar take son za ta mallaki mijinta, to insha Allahu sai ta yi wannan sirri. Ga shi nan tabbat yada ne da kuma hatimi insha Allahu da hatimi. Abin da za ki yi shine na farko za ki sami takarda a fara insha Allahu, sai a rubuta tabbat yada abi lahab wa tabt ma aghna anhu maluhu ma kasab sayasla naran zata lahab wa mar'atuhu hammalatal haɗab fi jidiha hablum min Masad. Insha Allahu za a rubuta ta ƙafa ɗaya. Insha Allahu za a rubuta ta ƙafa ɗaya ne nan.
Sannan sai a zo sai a ɗauko wannan hatimi insha Allahu. Gashi nan kamar yadda kuke gani, shi ma hatimin za a rubuta sa a ƙasan wannan sura. Bayan rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim, an rubuta tabbat yada, sai a rubuta wannan, ma'ana wannan hatimi insha Allah. Gashi nan za ku ga cewa akwai guri da aka buɗe a tsakiya insha Allah. Sai a cikin wannan waje da aka buɗe a tsakiya sai a sa suna, sai a rubuta suna. A ɗauka ma'ana cewa ni sunana Musa, matata tana son za ta mallake ni, to sai in sa Musa a tsakiya. Gashi nan kamar yadda kuke gani alamun Musa. To insha Allahu sai a yi wannan sirri haka insha Allahu. Idan aka rubuta shi kamar hakan, to insha Allahu abin da za a yi, sai a samu kuma a zuciyar rago, ma'ana kowa ya san rago ko? Insha Allahu dai rago wanda ya sani da haka ake kiwo insha Allah. Sai a samu zuciyar shi a ciki, sai a ciro insha Allah. Sai a zo ita wannan takarda da aka rubuta tabbat yada da wannan hatimi da suna, sai a rubuta, aka rubuta suna insha Allah, sai a naɗe ta, a naɗe laya, ma'ana a nannaɗe ta haka ta zama laya insha Allah. Idan aka ta zama laya insha Allah, kaga ta zama, misali za a naɗe ta zama laya, a haɗa ta da, ma'ana a ɗaure a rufe ta haka da zare insha Allah. Sai a samu masu ɗinki haka, sai su ɗinke layar ta zama a cikin fata. Sai a zo sai a saka wannan layar, ma'ana a cikin wannan zuciyar rago insha Allah. To abin da za a yi shine insha Allah idan aka tabbatar an yi wannan hakan, to sai ta ɗauki wannan laya, da hannunta ake son ta binne ta. Za ta je cikin ɗakinta ta binne wannan laya insha Allahu. A yadda suke kasancewa tare kenan, za ta binne wannan laya insha Allahu. To shi kenan, in aka yi wannan, da yardar Ubangiji wannan matsala ta kau. Sannan sai bayan an yi wannan, za kuma ta zo a rubuta mata shi, a ma'ana ta rubuta wannan tabbat yada insha Allahu da shi wannan hatimi tabbat yada ƙafa ɗaya, wannan hatimi ana rubuta sunan shi wannan mai gida nata a jiki insha Allahu. Za ta rubuta shi tana sha kullum tsawon sati ɗaya insha Allahu. To insha Allahu wannan shine a bayani akan wannan sirri insha Allah. Sai a ƙoƙarin a jarraba shi a mata iyayenmu, a yi ƙoƙari a wannan sirri domin samun kasancewar mu'amala ta kusa da kuma samun alkhairi a dukkan lamura insha Allahu. Muna godiya da kasancewa da mu a wannan gidan TV. Kuma insha Allahu akan wannan sirri, dukkan abin da ba fahimta ba insha Allahu za a iya magana ta number waya na, kamar yadda na saba, ga ta nan tun a farko, 090 69 46 1545 insha Allah shine number waya na. Za a iya kira na ko a yi mana magana ta WhatsApp. Sannan idan akwai wasu shawarwari insha Allahu nan ma za a iya yi mana magana ta comment section, ko kuwa in ta kama ta private ne, to a kira mu ko kuma a yi mana magana ta WhatsApp insha Allahu. A yi ƙoƙarin a yi wannan sirri, yana da fa'ida matuƙa. Kuma su ma maza sai su yi haƙuri idan suna ganin an kawo wannan sirri domin a yi musu wani abu wanda bai dace ba. Ba wai na kawo shi haka ba ne, kawai ne ya kamata a ce an yi ƙoƙarin an fitar musu da haƙƙinsu. Haka mata suke ta ƙorafin hakan, shine yasa kiraye-kirayen da yake damuna kan mata ba a sa sirri nasu na mallaka da sauransu. Shine yasa ni ma ce to bari in ƙoƙarin fito da wannan sirri in kawo shi, saboda kowanne su kasance suna da ra'ayi sosai. Saboda wannan channel insha Allahu muna son ne a ce kowanne duk ra'ayin da jama'a suke buƙata wanda yake ya zama na alkhairi ne, bai saɓa ma shari'ar addinin musulunci ba, insha Allahu za mu yi ƙoƙarin mu bi shi domin kasancewar ku a wannan gida. Ba zai yiwu a ce wasu suna wannan gida ba suna buƙatar kuma wani abu har sun kira sun faɗa a ƙi sawa, kaga za su iya ficewa, kuma kaga sun rage gudunmawar da suke bayarwa a gida insha Allah. Wannan dalili ya sa na ce to bari in ƙoƙarin insha Allah su ma kawo musu wannan sirri na musamman domin su ma su amfana kuma su fa'idantu da abin da yake a cikin gida. Insha Allah ina mai tabbatar muku a tunda muka kawo wannan sirri na mallakar miji, za ku ga mata yadda za su fito a wannan gida za su yi liking sosai. Ina mai tabbatarwa za ku ga liking ɗin da ya fi na wanda maza suke yi matuƙa. Insha Allah ina son a lura da wannan, idan wannan sirri ya ɗan jima a duba shi a ga liking ɗin shi da liking ɗin a sirrin da muka bayar akan asirin mallakar mace insha Allah, ko in ce asirai, za ku cewa liking ɗin ina kyautata san cewa zai ninka ne fiye da ma yadda ake tunani. To insha Allah wannan shine a bisa wannan. Kuma insha Allah wannan sirri kai ma namiji mai gida zaka iya ma ba ka yi wa matarka ta yi maka insha Allah, domin samun mu'amala matuƙa da kasancewa tare cikin ikon Allah. Insha Allah muna godiya sosai da kasancewa da Al'ilmul Hisab TV. A duk abin da ba gane ba, har kullum a yi mana magana ta number waya ko kuma a yi mana magana ta comment section insha Allah. Daga almajirinku Musa Shehu Durum nake gabatar muku da wannan har kullum kamar yadda Aka saba a kowane lokaci ake saurare na a wannan channel namu mai albarka. Muna godiya sosai matuƙa. Allah ya mana jagoranci a dukkan lamuran kuma ya sa mu dace a al'amuranmu na rayuwa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.